Mun kawo muku shin wai waye Alhaji Mamman Shata? Me ya Shatan? Waƙar ne Shata ko shi ne Shatan? Shin kuma baya ga haka, waɗannan waƙoƙi da yake kawowa wanda mutane da yawa ke so, ya suke zuwa masa, ya yake gabatar da su? To da farko dai abin da za mu tambaya Alhaji Mamman Shata, wai Alhaji Mamman Shata, kai mutumin ina ne?
Ni mutumin ƙasar Katsina ne, ba cikin Katsina nake ba. Wato a ƙauye nake a Katsina, Musawa nake. Kuma Musawa ma yi kyau cikin gari aka yi na, amma sala mun yi yawa a ƙauye. Mu wasu Fulani ne sun yi nawa a can daji haka muke, mun yawa a yamma da Musawan haka ƙauyuka a nan muke. Mu Fulani ne, mutumin Musa ne ni a ƙasar Katsina.
To a taƙaice za mu iya cewa kai ba Sakkwace ne kenan ko kuma Fulanin Sakkwato?
To ka san duk inda Fulani suke, in aka bi can ƙasa sassala sai a gano daga Sokoton suke. Zargin da muke yi, mu mutane ne na wani gari ga can in an wuce Sokoto za a Argungu, wani gari ana ce mai Sanyi na. To irin mu dai can farko daga nan suka taso zuwa nan ta suka kafa Musa din, ta zama birni.
To wato a kamar yadda dai ka mana bayani, ku mutanen Sanyina ku kuka kafa Musawa, kuma ku ne yanzu a Ku ne Sanyinawa.
Sanyinawa.
To Alhaji Mamman Shata, wannan sana'a ta ka daɗe kana yin ta.
Eh, ƙwarai.
To amma mutane da dama suna son su san wai shin mahaifinka ne Shata ko kuwa Mamman?
Mahaifina sunan shi Ibrahim Yaro. Sunan shi kenan, ni dai abin da na san ana kiran shi kenan, ni abin da nake kiran shi kenan, yanda na ji kuma ana kiran shi, sunan shi Ibrahim Yaro.
Mahaifiya kuma fa?
Shi mahaifiya mutum nan ce Kano. Nan Yola ake cewa?
Eh, Yola.
Eh, to mutum nan to fa yawa. Eh, gidanmu yana nan a Tufan ɗin ga gidan ɗan Adala. To akwai wani kuma babban gida haka wanda ke gidan ɗan Adala, nan dai muke dai duka wajen uwa.
To Alhaji Mamman Shata, za mu so mu san, ka san yawanci yanzu a tunaninmu shine ko ba komai akalla a yawancin mu mukan ce watakila ka doshi shekaru 100, ko a cikin 100n ma watakila ba ɗan kaɗan ne.
Eh, to ni dai kam a lokacin da aka haife mu, lokacin nan ba a cewa, sai dai ana gane watan da aka haihuwa ne ko shekarar da aka haihuwa ne, amma ba a rubutawa. Na yanzu ne dai ake cewa an haifi mutum hijira kaza, menene menene. Mu can lokacin da aka haife mu ba wannan, sai dai akan gane an haifi mutum wannan wata, to in ya dawo ya shekara ɗaya kenan. To shine ba zan iya gane yawan shekarun ba, sai dai ina iya gane wa'anda muka zamani lokacin su, to wannan duk ina iya gane. Kamar nan Kano muna zuwa, amma sannan ba a san ni ba. Yana dai ga wani ɗan yaro mai waƙa, amma a ƙauyuka, ba muna shigowa cikin birni ba. A lokacin nan sarkin Kano Abdullahi yana Bichi, shine Ciroma. Sannan zamanin sarkin Kano Usman ne a nan. To amma ba mu shigowa, muna zuwa Bicin, amma ba mu isa mu je wurin su ba ko wani abin nan haka. Sai dai kuma mu je mu leƙa muna kallo, mu koma ƙauyuka can inda muka sauka wurin wata ko budurwa ko wani saurayi dan wani mai hali. Haka muke lokacin nan ba a san mu ba.
To Alhaji Mamman Shata, kama a shiga wannan sana'a, akwai sana'ar da ka tashi ka gani ana yi a gidanku kuma kai ci gaba da yi daga
A ni abin da na gani ana yi a ƙauyukan mu dai da gidajen mu, ina gani ana noma da kiwo, ba rabuwa da wannan. Ana noma ana kiwo, shine kawai a filatancin mu dai ni haka na gani.
To ya aka faɗa wannan sana'a?
Yawa, to ni dalili na shiga wannan sana'a, ni da na yi wayo ina ɗaukar goro ina saida. To in an zo wurin wasa haka, kaman wurin wasan 'yan mata da samari ɗin nan an ci kasuwa. To a lokacin nan in ana wasan 'yan mata da samari, 'yan mata sukan jera kamar haka, samari kamar nan, sai budurwa ta yi rawa, sai ta je ta taɓa wanda take so, sai shi kuma sai zo ya rawa, shi kuma sai ya taɓa wata wadda yake so. To kuma ba ni kaɗai ba ne, 'yan matan wadda ta iya tana iya ta yi waƙa, 'yan mata su amsa.
Muna iya mu kuma samarin muna iya, wanda ya iya yana iya yi waƙa, ba wai don kuɗi ko roƙo ba, haka nan kowa yana iya yi, ko ɗan sarki ko ɗan malami ko ɗan wane ne, inda ya zo wani rawa yana iya yi waƙar da ya ga dama. In ya iya a yi ta tafi, ba iya ba shi kenan. To a nan ne in na zo ni ina yin tau ba ta yin kama da ta wa'anda suke yi ɗin, sai kuma su ji ta fita su ƙarfi da bin kiɗa. To shine har in an tashi ana wani taro haka na 'yan mata da samari, sai a ce aje a kira Mammalo, sai a zo a ɗauke ni. Wani wurin ma ban iya kira, sai a ɗaukan, saboda ina yaro ne. To sai abin ya zama har wani gari kuma sai a ce ni a nemo ni, a nemo Malo ya zo yi. Ba wai kuɗi muke karɓa ba, a'a, maroƙa dai ga sunan suna amsa, amma mu ko an ce an bamu, to su maroƙan sai su ɗauka da su makaɗan.
To Alhaji Mamman Shata, za a iya tuna waɗanne irin waƙoƙi ake a lokacin?
Eh, a lokacin farko to haka ne, kamar lokacin ba, ko da yake wa'annan za su iya yi don jin kamar wannan hirar da muke yi. Wato muna yin waƙan kamar zamanin Sarki Dukko, Sarkin Katsina Dukko, uban Sarki na Gwaggo, kakan wannan na yanzu. To lokacin nan muna cewa Kora hau ɗan gida mai turawa na kankiya.
Allah ya Rasulullahi, wa Allah ya sawara.
Kora hau ɗan gida mai turawa na kankiya.
Allah ya Rasulullahi, wa Allah ya sawara.
Kanki ya ci ya safarau ta kura ya zo ya ce ba zo mu ba kuma kwar wasai ka biya biyar.
Ya Rasulullahi, wa Allah ya sawara.
Kaji wannan shi ne a sawara.
Eh, ita ce aka fi sani da asawara.
Yawwa.
To bayan ita kuma fa?
To bayan ita sai
Ko kuma ina so in ce bayan ita ko kuma wannan ce ta fito da kai?
A'a, wannan ita ce farko. To tunda ko ita ce farko, ashe ita ta fito da ni.
To bayan ita kuma ba wacce aka yi a wannan lokacin da ake samun kamar sauyi idan an je biki irin wannan? Kamar an je biki irin wannan, dole a samu launi daban-daban. To abin da muke so, tunda an taɓa mana asawara, yanzu muna so mu ɗan ci gaba da tambayoyi. Shin meye wannan kalmar shatan take nufi?
Shata.
Kai ne Shatan ko kuwa?
Eh, ni sunana kenan Mamman Shata, amma Mamman sunana. Wannan Shata wato samari haka, kamar ni yadda nake tun ina yaro na ban taɓa ɗaukan wani abu in aje shi in ɗauke shi wani muhimmi ba, ko kuɗi ko wani abu haka. Abinda duke hannuna wani to ina iya bayarwa. To Shata kenan shine in na ɗauki goro, in na ciniki, in na ga wani ya gaji da haka sai in bashi. Albashin mutum mai rikici da masu goron wa'andan ɗauko. To shi da maharin Shata, shaci kuɗi mijin mai ɗaki, mai ɗakin ita ta haifi uban da ya haife ni Ibrahim. Shi ne ake ce man shaci kuɗi, gani ƙarami cikin manya haka za a ce shaci kuɗi mijin mai ɗaki. To shi ne Shata ɗin, Shata, Shata. To har ya kai ga sunan a ce ai Shata ya zo. Sai a bi ni ana tun ina yaro ni haka nike, wai ba yanzu ba ne ba yara suna bi na bugu suna kallo. Tun nike ni haka nike. Na zo za a ga Shata.
To akwai waƙar da kake da yake bayyana cewa kai Shata ɗin ne, banda Bakan Damiya? Akwai waƙa da kake da yake nuna Shata kamar ya zo gu, banda asawara?
To zai wannan wanda ake haka nan ne wannan da kwana sai ake na manta.
Ko a ɗan tuna mana.
Ya ake ta.
Kamar da Allah fara ba.
To wannan ba a yi waƙa ba. Haka take ɗin. Eh, haka ne. A saboda duk dai a saboda ce. Ayan maza Allah wa mu. Ayan maza Allah wa mu. Alaba mu sannan kalaba ka ba su. Zabiya zan amin shi ki waƙa. Ko ki amsa ko ki ƙyale.
Karki ce ƙarfi ko sarauta. Karki ce dan na hikimriya. Kina zuwa ko ba za ki zo ba. Ina zuwa sai na sha hoda. Da ke da hodar lokacin mulba.
To Alhaji Mamman Shata, ka taɓo zabiya, kuma a cikin waƙoƙinka da dama kawa mata waƙa. Mata daban-daban. Kanawa, Sakkwatawa, Katsinawa, duk dai ga su nan. To akwai wasu waƙoƙi da yawa da suka ɗaure mutane kai. Kaman akwai wata waƙa da kai ta Indan Musawa. Wato yadda ka fassara ta. Kamar dai mu ci gaba ɗan taɓa mana ita.
A yarinya da kyan diri da kyan tsari Indan Musawa. Wata mace ce mai kyau Indan Musawa. Wata yarinya mai kyan diri da kyan tsari, ga kyan zama da kyan tafiya, ta yi zaune kamar kumsa, ta ɗan karkace kamar ruhu'a, ga daɗin faɗi kamar basin dallan haƙuri.
To Alhaji Mamman Shata, wai wace ce Indan Musa wannan ne?
Tana nan da ranta.
Har yanzu?
Eh, a an da girma amma tana nan.
A nan Musawa kuma?
A'a. Sunan gari kenan. Wato mai garin Kurkujan, Galadiman Kurkujan. Wanta ne. Wa kowa ne da ɗaka uba ne, amma ba shi ne ake ɗaukan. Ma ɗan uwansu ne da kusa haka wato misali. To amma ita tana nan Katsina yanzu. Don ko wannan zuwan da ne Daura da aka yi wani taro ina tamanin na ganta. Da an dai girma dai amma na ganta. Ta nan da rai.
To ko me ya janyo aka mata wannan waƙa?
A to me ya janyo aka yi ma ɗan kabo? Ba kyauta yake yi ba.
To Alhaji Mamman Shata, dangane da mata dai har ila yau. Akwai A'i Kyaftin. Ita kuma ba sakkwaciya ce ko kuwa?
Mutum ne Zariya ce. To ita ai manyan ita ma rasu. Ita rasu. Ita mutum ne cikin Zariya ce. Indo.
Yanzu ita ma za a ɗan taɓa mana ko kuwa?
A to ai abin da kuke so ne wannan ba ruwana.
To a ɗan taɓa mana.
Ni na yi abuna na gama shi kenan.
To a ɗan taɓa mana.
Indo beno dini yan nasara. Indo kyaftin ba kowa tuku da jamma. Mai neman duniya ya baba, kyaftin dama da ya rage barci. Amma fashi wanda Allah ke so, ko lahira a iba ya kuna. Allah ke ki karuwanci ya aje maki shi da gida aure. Mai tafiya sai wata rankin zo, sakin daɗe ya gwamnan giwa. Kyaftin ba kowa ba tiyo ta duni.
To Alhaji Mamman Shata, har yanzu dai akan mata. Akwai wata mata, wato sana'an abinci take. Hawa Kululu, Hawa Mai Tuwo. A kamar yadda ka bada labari a cikin wannan waƙar da kake, idan ka zo nan kuke zuwa da kai da yaranka kuke zuwa ku ci abinci. To abin da ba mu fahimta ba shine, ita ce mai masaukinka idan ka zo Kano, ko kuwa dai kawai saboda baka ta yi, kamar yadda ɗazun ka ba misali cewa Yadda ɗan Kabo ya baka shi yasa kawa ita ma a indan Musawa. To ita kuma Hawa Kululu muna son mu ji ya take, me dangantakar?
A'a, wato ita mai so ta yi alheri ce. Na farko dai tukunna, yara na wa'anda suke tare da ni haka, wanda duk ta gani a wurin inda take sai da abincin nan, za ta ɗebi abinci mai kyau ta ware musu ta ba su, na alhajin yana nan lahiya, gaida man da shi, gaida man da shi. Za ta ɗauko wani abu wanda ya dace da ni, ko su taba ni da goro da wani abu haka wanda yake da kuɗi, za ta ba wani daga cikinsu wanda ta fahimci da hankalin shi ya kai mani. Wata sa'a kuma za ta zo da ƙawayenta kamar su uku ko su huɗu haka, in ba su aiki komai, ta zo ta gaishe ni. Tun ban gane ta ba a ce wannan ita ce Hauwa nan, Hauwa wadda ke ma yaran ka kaza kaza, ka dalilai kenan ita kuma.
To abin da za a yi, Alhaji Mamman Shata, tana da rai ta har yanzu ko kuwa?
Hawa?
Eh.
Eh, tana da ranta.
Ta dai tuna baya mana.
Eh, tana nan ta zo ko? To kaji ta zo.
To a tuna mana baya. A ɗan tuna mana baya. A ɗan taɓa mana.
Alhaji ya Hawa kullum mai abinci uwaji.
Hawa mai tuwa ina.
Alhaji ya Hawa kullum mai abinci uwaji.
Hawa mai tuwa ina.
A'a. Alhaji ya Hawa kullum mai abinci uwaji.
Hawa mai tuwa ina.
A ‘yan tuwo tuwo wata babba.
Hawa mai tuwa ina.
Suka ce mani Alhaji ya Hawa.
Hawa mai tuwa ina.
Dan ita take tuwanta ta sai da kaf.
Hawa mai tuwa ina.
Ga wata mata na a cikin birni an aza ta an daɗa tulata suka iza ta ta ja Hawa. Sai gashi ta yi tuwon ba ta sai da ba, ta kai ki kasuwa ba ta sai da ba, ta mai da shi gida ba ta sai da ba, sai ta yi tsugunne tana kuka a wayo ni ya Allah, yan birni ya kun iza ni kun gaza hidda ni.
Hawa mai tuwa ina.
Wayo ni ya Allah, yan birni kun iza ni kun gaza hidda ni.
Hawa mai tuwa ina.
Kuka iza ne man na ja Hawa.
Hawa mai tuwa ina.
To ga shi ban tuwon na sai da ba.
Hawa mai tuwa ina.
Sai kwana ce mata ke bare kuka tafi ki tuba can a wurin Hawa.
Hawa mai tuwa ina.
Raba ki tuba can a wurin Hawa gobe ki tuwon kiki sai da kaf.
Hawa mai tuwa ina.
Alhaji Mamman Shata, akwai mace ɗaya da bai kamata mu manta da ita ba, wato ta kunya, Delun Kunya. Ya kamata ita ma ɗan taɓa mana ita, ko da babu mu binciki tarihin yadda aka.
Matan arewa Delun Kunya tana gaggan sheku.
Ta kunya Delun Kunya.
Matan arewa Delun Kunya tana gaggan sheku.
Ta kunya Delun Kunya.
Ta kunya mai jin kunyar ta yi wa maluki ruwa.
Ta kunya Delun Kunya.
Ta kunya mai jin daɗin yi wa mutum alheri.
Ta kunya Delun Kunya.
Matan maluka ga mai bako a tamfar gana.
Ta kunya Delun Kunya.
Mazan maluka ga mai bako su lallan zinari.
Ta kunya Delun Kunya.
To Alhaji Mamman Shata, a cikin waƙoƙin nan da kai na mata, akwai wacce ka fi so a ciki?
A ba kowace ta dace, manufa shi ne ba ina yi ba ne don kaina, ina yi ne don fahimtar mutane. Mutane abin da suke so ta so in ta yi, in na fahimta da ba su yi ba su so, komin daɗin da nake ji ni sai ka ga ba na yi, saboda ba wani daɗi abin da yake daga jikina yake fita, ita tana fita ne waƙa daga bakina, kuma ina iya yin ta in ta zo Kamar yadda duk na yake so, yadda duk mutane yake so, wai ba in yi guda 100,000 ba ko miliyan kaza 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 kaza. Duk abin da ke duniya in ana ganin shi haka, kai ko wanda ba a gani, in aka ce ga sunan shi, ina iya yi mishi waƙa kuma wasu su so ta. To saboda haka ni ba ni da wata waƙa wadda nake so sai da mutane ke so.
To da kai maganan waƙar da mutane suke so, akwai waƙoƙi musamman ma na direbobi da mutane suke so, wato da na da da na yanzu, wasu suna nan da rai, wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. A muna so na farko direba dai ɗaya da ya fice watakila ta hanyar ka shine Bawa. Watakila ya riga mu gidan gaskiya, ba mu sani ba. A muna son ko za a taɓa mana.
Kiɗa saban dare mai hanya kanan Na Allah ji san sami abincin hanya na Laraba. Kaji mota abin na kunduru mamma na san yi wallaji kansa abin alubu na nan godo na Alhaji Hamza da shi da ɗahinan nana Jomis a kawuna guga shi da sakana da faɗi da shi da bawa na kusta mai Kano mai saje yaron gidan Bature kusta ba son halin baban bin ta in ya hau bisa hanya kanan ali. Kai zagin bawa. Dan kausi yarin bawa. Abu na ƙasa tayar bawa.
Akwai Umarin Ɗanɗan Duna, Alhaji Mamman Shata. Akwai wani hira da na taɓa ji da kuka yi a shekarar 1978. Kamar kana nunawa ɗanka ne, wato shi Umarin Ɗanɗan Duna. Me dangantakan ku?
Yawwa, shi dai ɗan Duna mai gidana ne. Shi ko Umaru yana ɗan ƙarami a gaban ɗan Duna. Ni kuma mai son yara ne. Su Tijjani ɗan wajen Jibo ɗan mai mota, su Umma ɗiye shi, su wannan yara ga sunan dai su irin su Amani ɗin nan.
Wani Amani?
Amani wannan. Amani Inuwa.
Amani Inuwa.
To ni mai son yan yara ne, ni sai in tattara su ai ta wasanni, ai ta wasanni ka. Na san to shine dalilin shaƙo mu da shi Umaru, duk inda yan duniya za yana ta da shi da mota, har ya koya masa yana ɗan ƙarami ya koya mai. Eh, to ganin ya iya ɗin yana ƙarami haka zai babban mota haka yaro ɗan ƙanƙani zai ja ta haka sai ƙara shiga zuciyata. To shine lokacin da ya girma kuma ya zama aka zama manyan direbobi, in mun haɗu yana kallo na da wannan girma da na ba su suna yaran su, ni kuma ina kallon su da wannan soyayya da nake a tsakanin su, har yanzu muna nan tare da su dukkan su.
To ko za a taɓa mana tafashin nasa?
Umaru
Umaru Ɗanɗan Duna.
Barka da fama, barka da rana, barka da yaƙin Badar sadauki. Kura bidare Umaru sanda sadauki dan mamma. Mutum ma gani mutum Umaru sanda sadauki dan Usman. Wanda rana garba da kan Umaru na ɗan bala ba. Wanda rana garba da kan Audu. Umaru na garba da kan Audu. Wanda rana ɗan bala Umaru. Gudu na.
Ke tabago ɗan Usman.
Umaru ɗan
Kura mabi dare Umaru sadauki ɗan mamma.
Umaru ɗan
Barka da fama, barka da rana, barka da yaƙin Badar sadauki.
Umaru ɗan
To Alhaji Mamman Shata, tunda dai muna harkar direbobi, akwai wani sarkin tasha, wato sarkin bakwai. Shi kuma ya alaƙa ku take?
Uban gidana ne shi.
Shi ma dai sarki bakwai ɗin?
Eh, shi mai gidana ne. Wanda ko me zai yi a gidan shi, suna ne, biki ne, tahiya ce wani wuri ta wani taron abu haka, to shi dai in ba tare da ni ya tafi ba sai ya riƙa jin ba daɗi. To ina gaban shi ina ta kiɗe-kiɗe na da loudspeaker da kuma ko ma loudspeaker. Haka nan muna ta kiɗe-kiɗen mutum shi ne muka saba da shi, kuma komai yana yi mani daidai da ƙarfin shi.
To abin da za a yi a ko za shi ma za a ɗan tuna mana. A ɗan buga mana nasu muji.
Barkan ka da yaƙin Badar sadaukin daga ɗan Usmanu.
Sarki bakwai na sabon birni.
Ba ku ban ɗan birni.
Sarki bakwai na sabon.
Barkan ka da fama badara. Sadauki ɗan Usmanu.
Sarki bakwai na sabon.
Barkan ka da yaƙin Badar Ali.
Sarki bakwai na sabon birni.
Da ‘yan kamashin birni da na ƙauye, ku zo ku gaida sarkin birni.
Sarki bakwai na sabon birni.
Sarkin tashin fage birni.
Sarki bakwai na sabon birni.
Uban so habo ba are dotiyo, shi ko habo ba ara nan namu wani dogo mai hannun kyauta. Ubangidan su ɗan tawaye mai kwana da shirin yayi dambi.
Sarki bakwai na sabon.
Yaron da ya ke kwana da na ɗaɗɗan hannu.
Sarki bakwai na sabon birni.
Gari babu bare dotijo yaron gidan kaɗan tawaye. Kun kashe shi ne ba na nan, ko da ya mutu ne ban zo ba, in an tashi da ban gado nan, a bani jako min dambi nai.
Sarki bakwai na sabon.
Idan na tara babu jakumin dambe nai wa aban zari'a ban aka yau nai.
Sarki bakwai na sabon.
In ƙauna tara ba zaren shi ba aka yau nai a kwance kafar shi.
Sarki bakwai na sabon.
To tunda an yi maganan sarkin bakwai ko kuma an ɗan taɓo mana sarki bakwai, kuma sai mu shiga cikin sarakuna. Wanda da ya kamata mu fara taɓawa shi ne sarkin musulmi marigayi, Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa. Wato akwai wata waƙarsa da kake, Abubakar ko Baban Maccido. To ko za ɗan taɓa mana in yi so mu ɗan tattauna a
Sarkin musulmi Bubakar, dattijo baban Maccido.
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 Maki ya sake baban ciko, dattijo baban Maccido.
Sarkin musulmi Bubakar, dattijo baban Maccido.
Shekara 45 yana riƙo gwarzon Hassan, Shekara 40 kuma zai daɗa da biyar a karɓar zan Hassan in ji ‘'yan jira da sun ladan.
Sarkin musulmi Bubakar, Dattijo baban.
Dan Allah ka ji ‘'yan jira da sun ladan.
Sarkin musulmi Bubakar, Dattijo baban mace.
Sun ji sannan nasu yayi ya ƙuri.
Sarkin musulmi Bubakar, Dattijo baban mace.
Alhaji Mamman Shata, a lokacin da sarkin musulmi yake sarauta, na san akwai wasu sarakuna a lokacin kamar Usman Nagogo marigayi, watakila sun yi zamani da Dukku, da kuma wato Sarki Sanusi marigayi, da kuma Ado Bayero, wato mai ci a yanzu a Kano. A lokacin da ka fito, ya alaƙa ka take da sarakuna?
Masu sona ne. Akwai wasu abubuwa da ke gare ni wanda suke so. Na farko dai ni tun da nake ban taɓa yi ma wani hakimi ko sarki ko ɗan kasuwa ko wani mutum haka ba in yi mashi gegecen habaici haka, sai in mummunan ƙurewa, sai kuma na bayyana ma mutane ka bayyi mani kaza fa ba ni so, mutane su tabbatar da iko wanda duk aka yi haka nan ran shi a ɓaci. To shine sai in yi ɗan habaici kaɗan wanda sai da yake ni ana so na magana duk da na ɗauka a ta yi, to sai wasu ma su ta kakarawa ta yi ta yi ta yi ta yi ta dalilan soyayya ta da su kenan, suna so na tsakaninsu da Allah. Ta sarkin Kano Sunusi, kamar shi Usman na Goggo, kamar su sarkin Zazzau tun Jaharu Talatu da su Inuwa da Shehu na yanzu, dukkan su Shehu Barno da dukkan dai sarakuna da wanda duk na je wurin shi, to ni ɗan gida ne, ba wai irin abin nan ga bakon makaɗi ya zo ba, a'a.
Ka mu dawo nan Kano, bari mu fara da Katsina. Ko za ta taɓa mana wato waƙar da kawa Sarki Dukku?
Duk ko kuwa?
Eh,
To ya duk an yi tashi da farko na. Ita aka fara yi ke tsammani.
Wato ta Asawara?
Eh, to nan ne aka yi waƙar duk ko don kuma aka ta na goggon ma.
To sarkin Katsina na yanzu fa? Sarkin Katsina na yanzu.
Kabir.
Kabir. Akwai waƙar da aka masa?
To, yi akwai.
To a ɗan taɓa mana.
Kabiru jikan sarki Dikko.
Kabiru jikan sarki Dikko.
Kabiru jikan sarki Dikko.
Kabiru jikan sarki Dikko.
Mai hana ƙarya gwazon Shehu Kabiru jikan sarki Dikko.
Kabiru jikan sarki Dikko.
Gali mamin sarakuna na nan ne jikan sarki Dikko.
Kabiru jikan sarki Dikko.
Gwada nan ne jikan sarki Dikko.
Kabiru jikan sarki Dikko.
To ta sarkin Kano Ado Bayero fa? Ta sarkin Kano Ado Bayero, eh, ita ma a ɗan taɓa mana.
Ta farko farkon.
Ta farko farkon.
Ado jikan Abdo. A'a. Ado Bayero ake ce. Ba Ado Bayero ba, Ado ba.
Ta farko farkon dai za a taɓo mana.
In ba wani hankali ba na manta.
Ado.
Ado san Kano ɗan Abdu.
Ado san Kano ɗan Abdu.
Ba mai birnin Kano ɗan Abdu.
Ado san Kano ɗan Abdu.
Mai hana karya uban ɗan li mai birnin Kano ɗan Abdu.
Ado san Kano ɗan
Zaki ki gudu za gudu ɗan Abdu.
Ado san Kano ɗan Abdu.
Gwamnan giwa mai ban tsoro Ado mai Kano hadadi.
Ado san Kano ɗan Abdu.
Kadibi cikari Kano a ƙauye mata da maza a ƙasar da.
Ado san Kano ɗan Abdu.
Allahu wanda ya yi su Ado san Kano ya baiwa.
Ado san Kano ɗan Abdu.
Allahu wanda ya yi su Ado san Kano ya baiwa.
Ado san Kano ɗan Abdu.
Ado mai Kano a ƙauyen.
Ado ɗan Kano da.
Adamu mai bene Kano ɗan
Ado ɗan Kano da.
Ina ta kasan baban.
Ado ɗan Kano da.
Alhaji Mamman Shata, akwai wani basarake a ƙasan Borno da ka fito da shi. Da yawancin mutane ba san shi ba, wato Sarkin Kukuri. Ya aka yi har aka shaƙo haka wannan waƙa ta zo ta karɓu, kuma gashi a lokacin ma wani ma an kace masa ina ne Kukuri bai sani ba, amma sai da sanadiyar waƙar da ka masa.
Wato shi mai sona ne. Har Allah ya haɗa mu kuma mu haɗu a nan ya mun alheri, mu haɗu a nan ya mun alheri. Har Allah ya sanya ya ɗauke ni cak ya kai ni ita Kukurin. Daji ne can cikin daji, da kuma ajiye ni a wurin. Na yi kwanaki a wurin. Mutane daga Fatas kuma ina ne har Karno za su taho su zo su yi kallon gani ya ajiye ni a cikin wannan daji. Muna ta kuma sha'anin mu sa'an da duk muka sha'awar kiɗa mu ta yin abin mu. Amma ya yi tafiya ya dawo.
Kyautar nan da ya kuwa da kake cewa ma wani wasu kyaututtuka da kan lissafa, hakan suke?
A da ba bani bana faɗi.
To ko da nan taɓa mana mu.
In yi ya abin ga ai ba zan iya ganewa ba yanzu. Wurin ya ƙure mani da ban yi tunanin za a abin gaba. Kashin dogon kashi mai kokko. Kashin dogon kashi mai kokko. Tun baya ina ta kokko. Allah ne kai mu bene kunkuri in ji sarki sarkin kukuri. In kwafe hula cikin nono, in sha in ɗau tuwo cikin nama in ci. In tunkuɗe a kulkin kaji in zali guda bakwai in gasa in ci. Kuma in ɓamɓare a kulkin tantabaru in kama yan kiɗa man soye. Komi ni ke a birnin kukuri ba ya kwaɓan mu sarkin kukuri.
Alhaji Mamman Shata, wato bai kamata mu bar ɓangaren sarakuna ba mu taɓo wato babban mai gidanka ba. Sarkin Daura. Shi dai mun san akwai waƙoƙi kala-kala da aka masa. Amma akwai wataƙila guda ɗaya da kowace kake so ka mana. Muna son ka mana ita. Kowace ka zaɓa a ciki.
Muhammad Habu zaki baban Galadi Maulan.
Lafiya zaki mamman baban Galadi Mada.
Rangiwa na Habu Mamman ɗan Musa.
Lafiya zaki mamman baban Galadi Mada.
Sannu da fama bashari zakin Daurawa.
Lafiya zaki mamman baban Galadi Mada.
Katsinawa gaba dauri baban sa'i.
Lafiya zaki mamman baban Galadi Mada.
Zage zagi gana dauran nan ya dano.
Lafiya zaki mamman baban Galadi
Ce makanawa gobe dauri baban sa'i.
Lafiya zaki mamman baban Galadi Mada.
Naka zawale ku zo taliyar zakin Daurawa.
Lafiya zaki mamman baban Galadi Mada.
Daurawa baba na daura ne ya komo.
Lafiya zaki mamman baban Galadi Mada Musa.
Daurawa an taro, taron ya taru uban Bauchi. Nan dai sai ga mutan Zazzau, kana kuma ga Kanon Dabo. Ganima har gida maman, in kauka ba su son koma kai kaso.
Lafiya zaki mamman baban Galadi Mada Musa.
Muhammad Bashari Kano ce fa da mutan Zazzau ga ganima har gida mamman. In.
Kauka ba su sun ko ba kai kaso.
Lafiya zaki Mamman
Kalbe suka ba ni nau Mamman dan Musa.
Lafiya zaki Mamman Baba Galadima.
A tare su a keto mani nau.
Alhaji Mamman Shata, mun san sai mu yi na nan dai waƙar Sarkin Daura ne. To muna son mu san me dangantakan ku da Sarkin Daura.
Yawwa.
Ka ce uban gidanka ne. To muna son mu ji tarihin wato wannan dangantaka.
To a gaskiya ba a ce sarki yaro. Na tuba. Tun yana yaro shi mai son Shata ne. Ni kuma mai son shi ne tun yana yaro. Ina makaranta har ma na iske shi na wata sarauta ko sarkin yara, ni ban san dai sarautar ba. Dan sake dawowa kuma sun iske shi na wan bai an kai shi wani gari can inda uban shi yake, an ɗauko uban an mai magajin gari. Daure ko? Eh, an ɗauko uban kuma an mashi magajin gari. Sai na bi shi can. Na je na same shi. Ma kwanan mu biyu da ni da wani aboki na da dan kula. To da muka dawo ban ƙara komawa ba. Sai kuma ya zama wani ƙaramin minista zamanin Sardauna. Eh, amma san da na san shi ba zamanin Sardauna ba ne, su Sardauna ba su zo ba, sun zamanin Nasara ne. To lokacin nan sai na same shi Kaduna, sai kuma ya min wani abu wanda bai mani shi ba a can gidan. Sai daga nan na riƙa mamakin shi haka, ce ma sai kuma na zama dai dan gida a jikin tun ana tahiya abin yana ƙara ƙarfi, abin yana ƙara ƙarfi, ya zama ni yanzu a matsayina da shi ni ubana ne. Ban da wata shawara ta mahaifi tunda ni ubana ya mutu. To ban da wata shawara ta mahaifi, inda ka gana kai mashi shawara ta wata shawara ce wadda mahaifinka kaɗai za ka gaya maka, shi kuma ya maka faɗan dan menene ka yi ko dan menene abinda zai ce man dan me kada ka yi, an gama. Kuma jin daɗin abin da nake sai in daure saboda shi ji daɗin na bari.
Har yanzu kuma haka ake.
Gobe in haka yake, in ya kwana na kwana. In Allah ya so.
To Alhaji Mamman Shata, da kai maganin cewa wato Sarkin Daura kamar ubangida yake a wajenka. Sai na tuna cewa shi kansa Sarkin Daura wato yana da ubangida, wato marigayi Sir Ahmadu Bello Sardauna.
Haka take.
A akwai wata waƙa da kawa Sardauna. Jikan gidan Shehu Dan Fodiyo. Ko? To ko za a ɗan taɓa mana.
To. Rana kaka kaɗan hoyo, jikan gidan Bello ne amin.
Sardauna kakan kaɗan hoyo, jikan gidan Bello ne Amadu.
Tun a da a can zamanin zamuna, tun a zamanin Shehu Fodiyo, Shehu ya tattara almajirai ne ya ce zuri'ata wa'ancan na baya, su za su kira yi inda ni ban kira ba, a yau ga shi mun ganta gun Amadu.
Sardauna kakan kaɗan hodi.
Ta, ta.
Je ka gidan Bello ne Amadu.
Amadu ya kiran balle balle don sun zaka hadda can dan ƙasa nan da nan.
Sardauna kakan kaɗan hodi. Je ka gidan Bello ne Amadu.
To Alhaji Mamman Shata, mun gama da sarakuna. Yanzu kuma bari mu koma ga kan mutane wato wanda kawa waƙoƙi daban-daban. Wasu suna ganin ba su isa ba ko kuma ana ganin ba su isa ba an musu. Wasu kuma watakila saboda abin da suka bayar ne aka musu. Akwai kamar wani soja, Adamu Fancin, za a iya tunawa. Saja Amadu Adamu Fancin. Ko ya aka yi aka saba har aka zo aka masa wannan waƙa mai daɗi?
A lokacin da ana yaƙin Najeriya, yaƙin Jafar kenan ko? Eh, to a lokacin na saba da shi.
A Kaduna ko kuwa?
A na san a nan Kano da Kaduna da kuma Jos, duk ɗaya ba inda ba mu haɗu haka idan sun zo kamar daga wurin yaƙi ko in suka zo ɗin nan Suna kewayawa kafin su koma saka mukan haɗu da shi, sai kawo alheri ya mani. Kuma ba Bahaushe ba ne ba, to sai kawo alheri ya mani, ba ya tadda ni wurin kiɗan ba ne ba, a zan kawo alheri ya mani. Yin kamar wasa ɗin nan mutum ya ce shata to kai mana waƙa fa, kai mana waƙa fa, ina can daji, sai kai mana waƙa fa. Shi ne aka yi mishi wannan waƙa.
To amma kuma da ka waƙe shi kuma da ka masa wannan waƙar, sai ya kasance kamar sojan, aikin sojan gaba ɗaya, sana'ar soja ka waƙe, saboda ka bayyana wasu abubuwa, halayen yadda soja ya kamata ya kasance ko da ya dawo gida.
To a haka shike, wato misali kamar za a yi ma sarkin Kano waƙa haka ko kaga da ke ta tsaya sarkin Kano gundun haka, a'a, in ana cikin waƙan sarkin Kano sai a ce sarakuna kaza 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 kaza, a yabi halayensu, a yabi halayensu da yadda suke riƙe da mutanensu, da yadda suke tafiya da mutanensu. Ba shi ne ya sanya duk wanda ake ma in dan kasuwa ne kuma a ce kamar yan kasuwa, kamar wani kaza, kamar wani kaza, shi ne abin ga.
To wato haka ma ya sa aka yi na Sani Audi.
To ka gani ai kwastan aka ce ko?
Eh, kwastan.
To ka gani aka ce aiki kwastan sai mara tsoro ko?
Ko za a dan taba mana ne?
A'a, to ai ka harɗa.
Ya, na Sani Audin za a taba mana.
Ka harɗa zancen.
Na Sani Audin za a taba mana.
To misali ai ake so? To wannan wala ya rage kai da mutane can.
To a haɗa mana na Sani.
Ba za mai ban tsoro. Mai da Raga raga da kuka ƙofar kuka. Raga raga da kukan ƙofar kuka. Aikin kwasa sai mara tsoro ga rana ko sani aure.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban tsoro.
Mamman bai ke zama a kan hanya ba, bai ke zama cikin birni ba, bai ke zama cikin daji ba, masu sani na aiki nai.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban tsoro.
Wata murna wurin Katsinawa an ce sani na hanyar su, sai murna suke sai ɗoki, wani gida yana hanyar su, sun ji ƙana suna hanyar su, kuma wansu na hanyar su, kuma ɗansu ke hanyar nan, kuma jikansu na hanyar nan, sai murna suke sai ɗoki. Kan bai sana gida ba, kai shata ke dubawa.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban tsoro.
Da sani ya bincike kayan shata, ƙarshe ya duba kalangu.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban tsoro.
Daga ya ji kacau, kacau a kalangu, sani zato yake daiman ne.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban
A'a ba daiman ba ne ba, sani irin ‘ya'yan kalangu kenan.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban tsoro.
Sai ga jakuna sun koro sama duk suka ɗoro rogo, bincika su sani audi irin nan sun kaɓoye turare.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban tsoro.
Da dai aka tunkuɗe mangalar rogo, sai ga abana ta taimaitan.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban tsoro.
Ya sake ingije mangalar rogo, sai ga mai aku kwankwance.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban tsoro.
Na uku ya tunkuɗe mangalar rogo, sai ga atamfa mai tabarmi.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban
Na ce mace kaga irin ta sani audi, da ka ba su da ambanna.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban
Raga raga da kuka ƙofar kuka.
Mai daga magajin mamma, sani Audi mai ban
Alhaji Mamman Shata, bayan su Sani Audi, wato kamar su shi Adamu Fancin da aka wa waƙa, akwai wasu masu sana'a daban-daban da aka wa waƙa, ko kuma mutane da suka ma kyauta. Wani ya ma iyakacin ƙoƙarinsa ko kuma abin da Allah ya hore masa. To amma akwai abu ɗaya da mutane suke mamaki, wasu suna ganin cewa ba sai an baka ba kake yi, wasu kuma suna ganin sai an baka. Amma duk abin da ke kawo wannan, neman ka ko kuma samun ka shi yakan zama wahala wani lokaci. Ya gaskiyan abin yake ne, kai sai an baka kake yi ko kuwa?
Ba haka nan ba ne. Yanda abin yake tafiya, wanda na ƙware su maroƙan da masu waƙar, wuri ɗaya babban ba ni renuwa. In mutum ya ba ni ₦500,000 ina yi mashi waƙa. In wani kuma ya zo ya ba ni sule 500, ba ni fasa sai in ma wannan mutum shi ma mai sule 500 ɗin nan. In wani kuma ya zo ban kwabo 500, shi ma sai in yi mashi. Ba rashin ruwa ya sanya ake cewa ana ba ni kaɗan in yi wa mutum waƙa ko ana ba ni, a'a, wannan mai sule 2 daidai ƙarfin shi kenan, kila masu kenan. Wannan mai miliyan 1 irin ƙarfin shi kenan. Saboda haka kowane so yake yi, tunda ko yana so ashe shi ma mai sulan nan biyu in yana da ƙarfin wancan kila ma miliyan 2 zai ba. Saboda haka ba ni da wani mutum wanda yake ya ba ni abinci, inda ba irin rububin nan ba da akan yi mutum wajen goma su zo suna lille ka kuɗi, wannan ba na iya gane sai Allah. Amma in dai ɗaya ne zai zo haka ya ce mini kaza kaza, to na kira sunan shi in ce ni ne wani na baka sulle, to na kira sunan shi in ce wani ya bani sulle na gode. Saboda haka suke ɗaukar wannan, wato rashin donuwar ya sanya in kaman mutum zai zo ya miƙa min naira 2 naira 3 haka in matsar da shi ko to shi ne sai a ce a kawai wannan sai an bashi kaza, sai an bashi kaza. A ba haka nan ba ne ba, kowa ƙarfin shi ne ai. Wani bani mota, wani bani kaza, wani ban doki, wani ban raƙumi.
To akwai wata waƙa da kai da daɗewa tun wajen shekarar 1961, lokacin ma ba mu da wayo ko kuma wasu ba a haife mu ba. Wato Ma'ajin Misau. Ko za ka tana shi?
Na san shi gida.
Yana da rai har yanzu?
Ma'aji?
Eh.
Ga shi nan ko ana ta gwagwarmayar abin nan da shi.
Siyasa.
Siyasa da shi.
To ko za a taɓa mana waƙar tasa?
Muhammadu ma'ajinan Misau.
Muhammadu ma'ajin
Na ke ma na Allah.
Ma'ajin Misau.
Na Allah.
Ma'ajin Misau.
Na Allah.
Ma'ajin Misau.
Akwai tsananin hankali ga ilimi ya isa wanda dan tsananin hankalinsa amma sama a jami sau. Kajin.
To Alhaji Mamman Shata, banda Ma'ajin Misau, akwai wani gari da ka taɓa zuwa a ƙasar Malam Madori. To ƙauyen nan dai ni sai da na fara jin waƙa sannan na yi ƙoƙarin in san wani ƙauye ne, aka ce ashe ma a ƙasar Malam Madori ne, wato Girbobo. A lokacin aka ba da labarin cewa a lokacin ma ba kasafai kake zauna ma kai waƙa ba. Lokacin ma kakan ɗan taka, akan ɗan yi rawa in an je. Ko za a taɓa mana wannan waƙa na ƙasar Girbobo?
To, a wannan zai ya ke Girbobo.
Dodo kana ya gode, wa ga rauna ma yaro.
Ka taka na ya gode, wanda biya ke Girbobo.
Dodo kana ya gode, wa ga rauna ma yaro.
Mazan da ke cikin Girbobo in sun dubu kamar su guda ne. Matan da ke cikin Girbobo in sun dubu kamar su guda ne. Yau gagare kama aljanna.
Dodo kana ya gode, wa ya ke Girbobo.
To Alhaji Mamman Shata, wato kamar lokaci da ya kusato, amma muna so mu wasu 'yan tambayoyi dangane da rayuwarka. A mutane sukan zargin cewa wato kamar kai kana ko amfani da ruhanai ko kuma sun ɗauke ka kamar wani shu'umi.
Ba tare da sanin haka Allah ya yi ka ba. Wai me gaskiyar lamarin?
To shu'umi yana shiga cikin mutane a ta hira da shi? Shu'umi ya yi hankali ya kai. Ina shiga cikin mutane dattawa, na san hirar da zan yi da sarkin Kano idan na je wurin shi. Na san wanda zan yi da sarkin kasuwar Kano. Na san hirar da zan yi da kai dan shekara 30 da dan wani abu. Na ko san hirar da zan yi da mai shekara 100. To ashe na fahimci hankali na ba shu'umi ba ne. Wato mutane ka san idan Allah ya riga ya kwarzanta abu to komai sai a yaba mashi. Yawwa, ai ka gani haka nan siddan mutane sai wani mai waƙa ya mutu sai a ce shata, sai wani ko maroki ko wani abin da aka mun yi harkala zai mutu sai a ce shata ne kaza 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 kaza. To wannan zance ne na mutane suna yin shi don kansu, ra'ayin kansu ne, su haka suke gani. Ni ko ba ni ganin haka. Abubuwan da ake faɗi mani da haka suke, ai da yanzu na kai iyakata. Na rafanai ne ai da yanzu na ɓata musu lai. Dubi ƙurar da na tsallako baya, in tulluwa da giya, in ratsa dawa, in yi ƙazanta, duk dai rafane masu son tsafta duk dai su banni ba har yanzu. Abin Allah ne, Allah ko ba abin da ya dame shi, in ya baka ya baka, ko me za ka je ka yi.
To Alhaji Mamman Shata, akwai ɗanka yana nan ko mu ce yana kwaikwayon ka? Ka taɓa ganin sa kuma ko baka taɓa ganin sa ba dai kana so ko kuwa?
A'a, ban taɓa ganin yana yi ba, bai taɓa zuwa wuri na yayi ba, ni kuma bai taɓa yi ba na je wurin, kuma ba ni son roƙo a gidana, yanda dai ni na tsere abuna haka nake son roƙo mutu a gidana, amma tun da ya matsu da yana son yi na ba shi yake ta yin abin shi, kajin da abin yake, amma ni raina baya so, saboda ba ni son roƙon ya yaɗu a gidana. Ni dai daga ni dai uwata ba ta yi ba, ubana bai ba, haka nan na tsira kun ban da uban gida, ban koya ga kowa ba. Saboda haka su suna iya laɓewa da wani wuri, ai su sun gada ne saboda ni uban suna yi. Ko? Yawwa, to amma raina baya son roƙon ya yaɗu a gidana.
Alhaji Mamman Shata, muna son wato akwai lokacin da ka ce ba a yi shata ba, ba za a yi ba. Kai kaɗai ɗin nan dai da aka riga aka samu, kai ɗin nan ne dai shata. Hakan take?
Ya gaske. Kama da wani ba wani bace. Mutum ya zo na waƙa a ce kai kamar shata. Ko ana yin ayyuka haka nan ko? Yawa, to wannan ai kama ce, kama ko da wani ba wani bace ba. Wani kenan shata, in dai waƙa ce haka ai na kiɗa ana waƙa, ko wani irin kiɗa kake kana yin waƙar da kake yi. Kai ka san shata uwa ne. Eh, to sai dai kuma kowa da irin abin da ɓangaren da ya iya, wani ya bi yan kasuwa, wani mahauta, wani sarakuna, wani ya bi karuwa, wani ya bi yan caca, wani duk kowa na yi dai. Amma in an ce shata to an abin tuka.
To ya labarin Alhaji Mamman Shata, shakka babu dai a cikin mawaƙan Hausa ta yi fice, kuma saboda wannan fice da kai ka samu kyaututtuka da dama, a lamban yabo da su digiri da dai fita ma ƙasashen waje kayi. Shin wannan sana'a akwai wani abin da ya samu maka daban a rayuwarka banda waɗannan abubuwan da ka samu?
Akwai, saboda babu abin ba, duk abin da yake motsawa wannan wani abu ne wanda yake yana iya tafiya ko kana so ko baka so, amma abin da baya motsawa wannan sai in kai kana so sannan ka rabu da shi. Abin da ya fi bani sha'awa da na mallaki gidaje da yawa a birane, ina da gonaki da yawa a birane, to kaga wannan wasu wata kaddara ce wadda ba mai motsawa ba, sai dai in kai kake so ka motsa da ita. Eh, amma kamar su motoci haka, su dabbobi haka, su ga su da sauransu, wa'annan wasu abu ne masu motsi, wannan suna iya tafiya su ko baka taba su ba, su kuma suna iya tafiya su in ka taba su. To wa'annan kuwa to ni abin da ya bani sha'awa kenan, mutum yakan bani gona misali, ko ya bani gidaje a yanzu kamar nan Kano ka gani su ɗan kabo su sarkin malamai yanzu sukan haɗa gidaje haka masu kyau ginannu da kayan da ke ciki haka su ɗauko su bani.
Alhaji Mamman Shata, akwai wanda suke tunanin cewa a shekarun nan da ka yi su suna ganin ka zama miloniya a kuɗance. To Amma su har yanzu gani suke baka canza ba, kana nan Alhaji Mamman Shata dai da aka sani shekara da shekaru. Ko gidanka suka je inda kake zaune sai a ga kaman ginin irin na da ne, baka irin na zamani. Ko me dalili haka?
Yawa, to shekaru na sun kai kada in yi kwaɗayin wani abu yanzu, sai da ni a yi kwaɗayi na. Amma ni mai kwaɗayi ne zan yanzu? Babu abin da nake kwaɗayi. Abin da nake kwaɗayi sai dai lafiya da in kwanta in yi bacci, amma zan so in sa sutura ko me ta mini, me ta mini kyau ko ta mini ne. Amma an yi lokacin da nake yin wannan masu kyau ɗin, amma yanzu shekaru sun riga sun yi zurfi. To menene zan yi don ya mani kyau? Saboda haka inda na samu na kwanta ya ishe ni. Riga na tashi wadda aka ɗauko aka miƙa wani na sanya ta ishe ni, shi kenan ta tafiya. In ba a bani ba ma na yi niyyar tafiya da taguwa a wuya na, in dai ba tsirara zan tafi ba, shi kenan sai ta tafiya ta. Na san inda zan je can akwai riguna amsa zan yi sanya. Saboda haka ba na wani in yara suna tsaftatarwa wannan sai su yi abin su, amma abin ne mu tsafta yawa sai dai in ta addini, amma ba ni don ni kyau wa ya so ni a inda ga an yi zurfi. Saboda haka inda duka iskin da iskin da kaya na gargajiya da wasu abubuwa haka da suke, saboda wa'annan kayayyaki ba na so in bar su, don in na bar su na shigo na 'ya'yan zamani, to gashi na yi kyau da na 'ya'yan zamani na shiga cikin su, amma in sun leƙa ƙasa suka ga shekaru na sai su ga ban kyauta mini ke wannan. Dalilai na kenan.
To Alhaji Mamman Shata, har ila yau dai dangane da rayuwar taka, akwai maganar da ake cewa akalla ko ba komai ka ba shekaru 30 ko kusan 40 baya kana wannan sana'a. To muna son mu ji ainihin yawan shekarun da kai idan ka sani, sannan kuma in za ka iya sanin yawan waƙoƙin da ka wallafa.
A'a, ba kaman yanayin irin su Shata ba suke gane waƙoƙin da suka yi. In kowa na gane shi ban da Shata, saboda wani abu ne wanda yake shi Ubangiji yakan yi baiwar shi ta kan komai, ko menene ne, kuma ya hana mutane su gane. Shi kan san da aka yi baiwar ba ya iya ganewa. Dalilan da ya sanya, wato in an ce wanda duk ya ce maka a duniya zai bi Shata don ya san waƙoƙin shi, to kafin ta baya can suka hinka fara bin shi. Na ɗaya. Na biyu, in ka tafi ebo ruwa sai ka iska an sauya wata. Saboda haka ni kai na ba ni iya cewa ga irin waƙoƙi, amma nikan samu ga wasu mutane. Don na sami wata mata mai waƙa iri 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 haka har 2000, har 2000 haka wadda take amfani da ita har 2000. To ka gani da aka fara ƙirga mani kaza kaza, sai na ji bata shafi zamani ba, bata shafi kuma wanda muke a rugagen hilani ba, a ƙauyuka haka, ko haka nan siddan mu tsaya mu ɗauki daga nan haka, ko wani abu ya mana daɗi haka, mu shiga cikin mota da yaran muna yi, sai mu sauya kamar sau 20 kafin mu kai kamar Katsina, ko kamar kafin mu je gidanmu, sai mu sauya iri iri kamar guda 20 muna yi annashuwa haka nan dan kanmu. Eh, to kaga wannan bata shiga rediyo ba, ba ta cikin wani kaset, ba ta wani abu. Saboda haka gane waƙar Shata wani abu ne ikon Allah, ba mai iya ganewa wannan, sai dai abin da ka ji ko ka gani sai ka riƙe. Dan ni kaina ba zan iya ganewa ba in na ce waƙa ta iri kaza, guda kaza ce, kaga wannan dan ne mutane ƙarya.
Dangane da shekaru kuma da aka ana
Eh, to yanzu misali dai ya zama kusa kusa ya zama na shekarar 60 ina yi.
Alhaji Mamman Shata, idan muka koma ga kuma ainihin sana'ar taka, wato waƙa, a mutane sukan yi mamaki idan ka zo za ka yi waƙa. Wasu sukan ce, wasu sukan yi tunanin akan zauna ne tukuna kamun a zo a yi babi ko kuma a bi kamun a zo. Wasu kuma sukan ce a'a, haka Allah ya yoka, kuma kamar yadda ka faɗa bakan damiyarka, haka Allah ya yoka. A washin me gaskiyan lamarin ne? Hakan wakan take zuwa ko kuwa sai an zauna tukuna an yi tunani?
Kamar yadda masu kiɗa suke haka? A to an yi kiɗa ni daban ne. Ban taɓa tunanin zan je wani wuri in yi waƙa ba, kuma ban kai baka taɓa isken tare yara na ai zanna ba, bare ko a ce ina koya musu. In gida ma nake, wanda duk iske a wurin daga ma'aikaci Sai wani dan wane, sai wani mai kuɗi ko wani mai abin ga haka. Amma ba ka iske ni tare da yaro na, ba gidan yara ba ne. Ya kace inda aka haɗu nan za a yi a tashi, abinda za a ce ma mutane nan za a ce musu a tashi. Amma ba hakan nan Allah yake kawo su. Ya to gado ne, ban gada ba, ban da ubangida ba, a koya mini ba, haka nan nake yi. Kowane mai waƙa ko in ka bi shi kana tuntuɓe da shi haka, sai ka iske yana da wani mutum da wanda yake ubangidan shi ne ko uban shi, wanda daga cikin irin ta uban ya ɗauka kuma har ya samu yake sakata shi. To Shata baya da uba waƙa, baya da uban gida waƙa. Na yi ne kurum dan kaina.
Idan zan iya tuna, ko wani hira da kuka yi da Halilu Getso, kake cewa waƙarka takan zo ne kamar yadda ake jan carbi. To wato sai mu ɗauka hakan kenan?
Eh, haka ne. Kamar mutum yana ganin abu haka, gashi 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 gashi, in ka ɓata na gaban ka, ka ɗauko kamar ɗaya, biyu, uku haka, to sai ɗaya sai ka ɗauko uku haka, sai ka ɓata, sai mutum ya ɓace gidan ya ko yawwa, sai ɗaya, uku, za ka ɓace ka wuce biyu, yau to kamar haka nan suke. Haka mutum in ina yi ba in damu da ko kana da kuɗi ka bani ko baka da kuɗi ba ko ga wannan da wannan, ban damu da wannan ba. In na tashi in ina so sai in ce ina so.
Akwai wani hira da kuka taɓa yi shekarar 1978 a Sokoto da wani Abubakar Tunau, idan za ka iya tunawa, a wani lambu ake cewa kai ba sai an baka ba kake wa mutum waƙa. Sannan kuma daga baya akwai lokacin da kuka hira da Halilu dai a shekarar 1987, kake cewa akwai abu da ya taɓa ɓata mara lokacin da yake tambayar ka, shine kace kun je wajen wani mai arziki a Kano bai baka ba, kuma wannan rashin bakan da yi ba shi sa ka ki masa waƙa ba. To ban sani ba yanzu ko ka masa.
Rashin bani bai sa ni in raina ya ɓaci, bani bai sa ni raina ya yi daɗi. To wa'annan ture su ake waje da wajen Shata, amma ban ce maka makaɗa ba. Na zo wurin ka baka bani ba ko? Yauwa, to ai akwai wanda ni in na je wurin su ma za su bani in ce bani so. Daban ne wannan. Ni abin da ke so ka ɗauke ni ga Shatan nan mai waƙa ko ba Shata san da zuwa lahi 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 ina kai to na yi daga wuri kaza ne za ni wuri kaza. In ina son wani abu ina isa ya bani, in ba na so kuma sai in buge riga ta in tashi. Na zo in gaishe ka ne don in samu wani abu, duk ga suna da ita. To in mutum na zo ɗin nan ya nuna ni ba ya ɗauka haka, sai dai ya ɗauke ni haka ga wani mutum dai maroƙi kaza kaza kaza, to sai ni na ya ɓaci. Na bar shi, to ba ni ƙara zuwa. Bai jin komai na ce komai, amma ban ƙara zuwa. Sai dai wani lokacin an ce ga wani sa a je a gaida sun ce a'a ai baya so. Ba wai in ce mishi wani abu ba ni cewa.
Wato a ƙalla dai a yanzu in an baka in ka ga dama za ka.
Babu ganin dama ga roƙo, wanda duk ya baka yi mishi zaka yi. Kowa bani abin shi na san yana son waƙa ta ne, don ba abin da ya fi dole ne duniya duk aka sani sai waƙa. Don me ka ban da baka san da ba ka bani ko to waƙa ko ita ta sa aka sani. Saboda haka sai in ma mutum wanda nikan mishi ma ya kira ne ce da Allah a bari bani so, kuma ya bani abin. Suna nan da yawa.
To Alhaji Mamman Shata, wasu sukan ce sukan sha wahala kamun su samu ganin ka ko kuma kamun su same ka ka zo ka musu a waƙa. Ta ganin cewa in sun je wani lokaci ba a samun ka, ko kuma sai an bi ta hannun wani, musamman ma watakila ko sarkin Daura ko kuma an bi ta hannun ɗan Kabo yanzu, tunda ana ganin kamar kun fi ɗasawa da Jarman Kano. Wasu me ya gaskiya wannan lamarin? Me ya wahalar samun?
Ba haka nan ne ba. Kai yanzu ka yi wahala ka gani? Kai akan aiki na ne, in akan aiki na ne ban da wuya gani. Ka neme ni ba akan aiki na ba ne sai shine nake da wuya gani. Wa'annan mutane suna ajiye su ne iyaye. Shi sarkin Daura ubana ne. Idan wani babban mutum yana nema na a wani wuri inda wurin yana da nisa haka, to in yana shakku, to in sun in ya gaya masa, in ya ce Alhaji aje a gaya mawa ne an aiko ana son ganin shi wurin da ke wuri kaza, to sa'an da aka gaya man na tashi na tafi kenan. Ba wai ina da wuyar gani ba. In ka je gidana kana son gani na kowanne iri ne ka zan ganka, ka ce mu je wani wuri kana neman zan je.
Abin da ka gaya mani, ai ina son ganin ka daban, magana ka yi ta a ɗauka daban, in ka gama magana kawai daban ɗauka wancan ta naƙi ka ji yadda nake.
To wataƙila shi yasa ake ganin kaman wato wasu sukan ce suna ganin ka kaman wato Allah ya maka wani baiwa daban, ba kasafai ma kake kula mutane ba. Irin kamar wani lokaci idan kana waƙoƙi sai a ganka kayi shuru, kayi zuru, irin ba ruwanka. Wasu sukan cewa ko kana hulɗa ne da aljanu ko kuma isko kai dai haka, shi yasa ma wani lokaci akan ganka a daji kai kaɗai. To amma akwai amsan da na ji ka ba Halilu dangane da wannan batu da mutane suke.
To aljanu suna magana da mutane, ba su magana da mutane wasan. To sai a ce ina hulɗa da su, tunda ba ga wani na yi ba a ce yana hulɗa da aljanu fiye da wani koko kamar wani koko ƙasa da wani, wannan daban. A'a, ni na tsare ne, ni Shata ne mai waƙa, ita na tsare, aiki na kenan, ba ni da wani abin da zan yi illa ita. Abin da duk zan yi to dora zan yi akan ta, dan da ita aka sani. To shi sanya ni in ina yi da gaske nake yi, in na zanna ina iyakar gaskiya ta kenan. Kada ka zo man da wasa, kada ka tone ni wata magana ba'a, kada ka yi mani wani zance. Shi yasa nake tsarewa. In kana da na komin girman yaro na komin kankanta kana zan sai ga na tashi na bugai akan in an tashi daga wannan kuma in yana cin kashi ba abin kwana, ni aiki na ya gama mana nau. Saboda haka kake ganin mutanen suke ganin kamar ina da nauyi, ba nauyi ba ne ba, ni aiki na ne na tsare, kada wani ya bata min, kuma ba ni son sauraron maganar wani mutum don kada abin da nake son in faɗi ya ɓace mani. Sai sanya wata sa'a idan abin ya dame ni ko ana wani kiɗe-kiɗe ko abin haka, kada in riƙa ji don ina jin ɓanna a ciki in wasu suna yi, to sai in bar wurin, sai in tafiya ta daji, in ɗauki bindiga in ta dawa harbe harben banza haka ne in ta yi yawa ta cina a nema na a rasa. Na ga makaɗan sun yawa haka, saboda wasu in sun zo sai habaici ko wani magana dai mara daɗi, to ni raina baya sosai ta taɓa ci, saboda haka sai in tashi in bar su in tafiya ta wani da gama ita ni ma na ja ta bai zo ba, ya ce in na ga dama in zo, in ga dama ina jin su in tafiya ta inda za su kan ma bari ko su matsa mani in yi.
Dangane da namun daji kuma da ake hulɗa da su.
Kiwo nake ko duk abin da baka bugun shi baka gane shi ba sai zama wurin ka ba. Ina zama wuri na don giwa zaki, ina da su a yamai zakuna, ina da giwa a yana mun kare ki wasu za su kan zo ba nau ba ne, nau ne kawai kamar mutane ne ai za ka bugun su baka zagin su, sun san in kuma in kokoro su aka suka zo wurinka za ka hana a taɓa su, to ba shi kenan ba sai su zama nau ne. Suna arewa suna kuma daji ga ɗaya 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 da ban da su.
Cikin waƙoƙinka akwai inda kake cewa an yi shata ba a yi ba kuma ba za a yi ba. A to ko za ka fassara mana wannan abin da kake nufi?
Tun da Allah ya shimfiɗa ƙasar shi aka zuba mutane a ciki, Allah bai taɓa yin mazoki irin shata ba. Da haka kuma har ya naɗe ba za a yi ba. Allah baya maganin shi kishi a sai in ba shi. Ba a tsarin wani irin shata. In ko an taɓa yi to a tafi ta bincike cikin tarihi ko na boko ko na Muhammadiyya ko na abin da sanin su karatun na sanin su kowanne iri ka ce bincike ku ji an taɓa yi. In an taɓa yi aka ce wa to ku ɗauko tarihi ku ce yayi kaza yayi kaza yayi kaza, sai ku ɗauko na Shata sai ku gani bai zarce shi ba. A da abin yake.
To ka ce duk waɗanda za su bi bayan ka dan abu uku za a ba su, ko dan suna kwaikwayon shata,
ko a ba su dan su zagi shata, ko kuma a ba su dan su yabi shata, ko kuma a ba su dan su kwaikwayi shata. Ko da wurin tafiya ne, amma ba a ba su da dan waƙa. Ƙarya suke yi ko su wane ne.
Alhaji Mamman Shata, da kai magana Karewar waƙa a wajen Shata. Sai ka tuna mana cewa akwai magana da ka taɓa yi lokacin da kuka yi hira da Halilu, lokacin ma ana ta yaɗa jita-jita cewa ka ce bayan baka nan akwai wasu waƙoƙinka da ba za a ji ba. Rashin me gaskiyan wannan magana, kuma waɗanne irin waƙoƙi ne?
In na ce da waƙa kaza da waƙa kaza, to an ji kenan. Wannan magana haka na faɗe ta ba sau ɗaya ba, haka shi ke, haka za a yi kuma in dai ba duk injin ɗin ne mai tsaya ba, amma sai in ba ni.
Waƙoƙin suna da dama da su?
A ba su dama, ana son su ne da su fi biyu ko uku ko ɗaya ma ƙila. Kuma ana son su son gaskiya, akwai ma'anoni a cikin da mutane sukan ɗauka masu wani abin da su ne tarihi a cikin ina tsallake shi na son su.
Za su akwai wanda za su fito?
A'a, an taɓa abin da ke ɓacewa, ai wanda ya fito ke ɓacewa. Yau to bayan ba mai tsada ba ta fito kuma sai dai ta wasan yara, ta wasa ita wani ne sai kaza ne ce kaza, wanda suka wayo da sanin ma kuma su duka kallon mutanen ba su iya ba, sai dai a ba su don tausayi ko don wani abu ko don rikicin kada a waga maka riga.
Alhaji Mamman Shata, za mu soma wata tambaya guda ɗaya. A rayuwarka dole ka taɓa haɗuwa da wani abin da zai ɓata ma rai da kuma wani abin da zai faranta ma rai. Shin waɗannan abubuwa guda biyu muna so mu san su don mu ma ya kasance tarihi mu riƙe a wurin mu.
Wato abu ya ɓata ma zai ya zanna mana a zuciya ta, raina ya ɓata haka dan ya girgiza naka ina ta samu ba. Sai dai abin da zai ɓata mana rai yanzu da na tuna wani abin kuma sai wannan abin ya wuce, ko da mutum ne. Saboda ko mutum ne ko rabu da ni ko mun rasa shi ya mutu ko wani abin haka, raina ya ɓaci. To ban taɓa yin in kashe wannan wata sai ga an kawo wani kamar wannan ko fiye da wannan, sai ya zo wurina, sai zan na yadda ke wancan halaye da wa'ancan ba suka yi kariyan nan. Jin daɗi kuwa mutum ya ce yana jin daɗin wasu abubuwa haka da aka yi, wannan wani abu ne mai launi. In na ce na taɓa jin daɗin abu kaza, to na manta da wani, sai da in ce ina samun irin wannan kawai in tsaya nan. Ina samun abubuwan da nake jin daɗin su fiye da kima, amma sai in tsaya nan. In ce ko zan buɗa, to ai sai in ba wasu haushi. Dalilin in ce an taɓa bani abu kaza, ba ne ban na ji daɗi fiye da yadda yake ce, to wani ya taɓa bani kafin shi, idan kuma na san ya mutu da niyyar bani fiye da shi. To kawai nan masu fata Allah ya ba su abin da za su ba Shata don ya ce wani abu, to sun fi masu fata, sun fi masu cewa ni ba ni ba Shata komai yawa. Suna nan da kuma suke su suna tasowa ni ina tsufa, su suna tasowa ne yanzu har ƙarfin su ya kawo. Shi ne dalilin da ko na ce in bar waƙa haka ko in yi kaza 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 haka. Wannan wani abu ne mai nauyi ba zai yiwu ba. In na rayu to zan ba mutane haushi. To ni ko ba halicci irin da gaban ba mutane haushi. Ni an halicce mu ne ko mutuwa muka mu ba za a ce a iyalin mu gaisuwa ba ko a haka. An kan gamu da mutum dan uwanka in haushi ne ce ashe Shata mutu, to Allah da sai ka wuce kawai ka yi gaisuwa. Saboda Allah ya halicce mu ne don mutane mu ba don mu ji daɗi ba. Duk abin da ake ne jin daɗi ina da shi a cikin gidana.
Alhaji Mamman Shata, akwai tambaya da muke so mu yi, dangantaka tsakaninka da sauran mawaka. Akwai wanda kuka zauna da su kuka rabu, wasu kuma yanzu sun riga mu gidan gaskiya. Wai ya zaman naku ya kasance, kamar su akwai wani maroƙin kada, wato wanda yake ma kirari kamun ka fara waƙa, Alhaji Tsangaya. Bayan shi akwai wani kuma kamar Bature Sarkin Magana, shi ma an zauna tare. Kamar to kamar Mammalo Shata, shi ma dai an zauna da shi a mamalonka.
A to su mamalo yan amshi ne.
Eh, yan amshi. To wani kuma da ma aka yi da su?
A an zama ne suna amshi, kowa da masu amshi suka iya suna zuwa suna su yi har suka samu nasu yaran suna yi.
Da an ce kamar wani saɓani aka samu.
A'a, ai ban taɓa Sabawa da mutumin da ke ƙarƙashi na, sai dai shi ya saba mani, sai in janye jikina daga gare shi, to sai ta yi jawo kan shi, ba ni in saba mai in saba, sai dai shi ne wani da in ka tambaye shi ka ce to me Shata ya maka, sai ka je na kama kama ko wani ko bi sai yana zagin Shata, ko ne yana kaza kaza. Su abinda ba su so, yanda Allah ya mani ne ba su so, wato yadda ya mani na tsufa sun taso tun haihuwar suke jin Shata, har suka gani, har suka tare da ni, har suka tafi, ina nan dai. Da su so suke in sun samu suna yi, to a ce ni na bari ko kuma na mutu ba ni, to su kuma su hau wannan halifa, to sai su ga sun yi yayin nasu har sun gama, ina nan dai, sun yi yayin nasu su gama, ina nan dai. To shine bakin cikin sai yake bi mutum na habaici ko yana wani zagi ko yana wani abu haka haka, wa zan yi in zagi ɗana? To inda zagi ɗana ake na zaga ni uban su ne, sai suka zo suna habaici, to kuma sai na yi musu ne, wato sai na ce ma ɗana ubaka, kaga da kai na nake kenan. To wannan shine ya sanya duk abin da za su ce a duniya ban taɓa ɗauka a zuciyata ba, ban taɓa rataya ba, sai dai su ta abin su can. Ni dai na san abu ɗaya, abin da na tsare girma na, duk in an tabi ƙasar nan na roƙa ne, in mutane ake ba su ƙarewa samu kenan yawa. To ni ba ni fitowa in ce zan yi, sai kowa da kowa ya gama, duk sun gama kaka sauran ni kaɗai, sai wajen ƙarfe 4 dare, kaga duk in kuɗin ma kake son bawa duka ba da zan musu a cikin sauran sai in rufe fage. To ka gani wannan abun shi kaɗai ya isa cutar da su, saboda in sun bakin ciki da abin da zan samu su fa suka riga, in ba hanawa ne a basu ba. To kaga wannan abu shi ne kawai babban sammu kenan wanda ke kama su. Mutumin nan sai da kuka gama sauran abin da kuka rage ne waje yana tsintsanta, shi ne kuma sai kuka bakin ciki. To kaga wannan shi ne ke ƙara karya su, shi ne ke ƙara karya su, wanda bai taso babba babba in ya sa wannan a zuciyar shi ya riga ya faɗi. To ga wannan ƙaramin ya zo don mai shi yanzu ba su suna ta fama da wani yaro da sunan shi na Jilo yake kowa na Jilo da kuma wani nan na gan shi ran na nan mai gora, mai gora, wani mai gora, wani ko mai gango. To ka gani yaro na ne, dan kutukun makaɗin na ne, kaga Allah ya kawo shi ya to zan to sai ni ka masa hannu mu kai sa, to Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a. To ya yarda da shi dan kankanin nan ne shi. To su da sun fara su sai su girma, da suka ga suna wata tafiya haka, ana mai gowa yau, ana buɗe ƙafafu, ana tanja tanja, ana mai gowa yau. To kan ga mu faɗin dai, to sai ta ba haka nan to ni dai mutu ko kowa da yara a nan wa ruwan ba shatan suka yaga ba.
To Alhaji Mamman Shata, cikin waƙoƙin da kai akwai wanda ka fi so?
A wannan sun koɗe
ko kuma
ban sun koɗe mutane ke so muke masu su ce ba su su ga ina yi. Bai to ina so to in maka ina son da ni nake so in je in rufe ɗaki in ta yi abin da kake talla kuma kana so kenan. Ai abin da ka fito kana cewa ga shi ga shi ga shi ba ka so. Ni ban so, mutane ke so, in suna so in ta yi, in ba su so in bari. Sun suke cewa suna so.
To idan muka koma harkar siyasa, ka shiga takarar neman shugaban kasa.
Na shiga takarar neman gwamna.
Ka shiga takarar neman gwamna.
To sai ƙanina.
ka tsaya ce a To muna so mu ji wai shin me yasa yanzu kuma kaman ka watsar?
A'a, ban watsar ba, ba watsawa ne ba. Wato in shiga shigula. Wato yan karambanin abu ba naka ba ka kenke ne ka ce ka mai da shi kai dole sai ya zama naka. Su ne suka shiga ciki suka kirkiri suna rashin kunya. Shi ya sanya muka janye muka bar musu wurin, ga su nan ga gwamnatin ga baban gida. Kaga kuwa biya mana buƙata, sai da suka yi tukunna suka tsinko ganyen sai ya goce tsani suka ta zuba ta ta ta, yanzu ba ɗaya an ce ya ba a so an ki zaɓen da kuke ba a so an ki, kuma baban gida Allah ya saka mai. To yanzu ne ka gani ta zo arha, yanzu zan shiga takarar shugabancin ƙasa. A duk wani gwanin kokowa ai an ba shi wuri ya yi rawa sai ya ko faɗi. To yanzu ne kuma sai mu shiga in ka maka kuɗi ai ka ba da an gani an kama ka ka bayar. To yanzu ba mu da ko an sai mu shiga, mutane ku zo ku zaɓi Shata nan da waƙa ya shugabancin ƙasar nan, ya shugabancin waƙar ƙasar nan.
Ai ba ni zan je zan zanna ina shugabancin ƙasa. A'a, ai mutane ne za su tattali ma'aurata hankali masu ilimi, a yi kaza a kaza, a yi kaza a kaza, inda ta yi rinjaye nan za a yi. Ya kace a ce shugaban ƙasa ce ai kaza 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 kaza. Duk shugaban baban gida yana da sana'a, kuma bari ya gama shugabancin ƙasa ka gani ina wani fa ina sana'a shi za a. In na shiga na zama shugaban ƙasa ko to ai kasa tana nan kalan gina na kan koyi wurin yara shekara 4 kuma sai ta gagare ni da na cika shekara 4 zan ɗauko ni babu wani wanda Allah ya ba.
Alhaji Shata, akwai zargin da ake mutane suna hangen cewa ta gwamnatin nan ba za ta ba da mulki ba ga dukkan alamu take-taken da take na rushe shugabannin jam'iyyu da kuma tsayar da zaɓen fitar da ɗan takara.
Na
Kai a naka ra'ayin me ake ciki?
To bari in faɗa maka, na san baban gida fiye da yadda na san ka ni na san shi wallahi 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 alƙawarin da ya ɗauka abin da zai hana ya ba da a wannan ranar sai dai ilimi ne ba mu son amsa. Ka san rashin son amsa? Aikacin jini irin wannan ana ɓatawa sai an ci ga yanda ake so gwamnati ta yi doka sai a zo a ɓata, sai an ce gwamnati ta ce kaza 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 sai a zo a ɓata. To wannan rigima in tana zuwa irin wannan to ka gani sai a ta daga. Amma in ba haka nan ba, muddin wa'anda za a zaɓa ɗin nan sun bi dokokin da gwamnati ta ce an zaɓo gwani ɗaya daga cikin NRC, gwani ɗaya daga cikin SDP. To gaɗawa kokowa ta rage ta fati, fatin SDP ya tashi tsaye yana son ya da shugaban ƙasar shi, fatin NRC ya tashi tsaye yana son ya da shugaban ƙasar shi. Wallahi ran da ya ce zai ba da ɗin nan ba ya tsallakewa. Ba baban gida ba ne, ba yaro ba ne, ba kada ka ɗauka yaro ya wuce nan, dattijo ne, ba da zai yi kuma lokacin zai ba da ba ya tsallakewa. Amma masu karɓan ne suka zama miyagu, ko ne ba abin da ke so illa kamar bayi sai tsalle shi sai ya amsa, wani ya amsa don ya rama gayya, wani ya amsa ko an taɓa ɗaure shi ne yake so ya rama, wani ya amsa an karɓi ko da uban shi fada yake son ya sai ya amsa fadar. Ba su nan dai na san su.
Alhaji Mamman Shata, wasu kuma suna ta ƙoƙarin gaya wa 'yan ƙasa cewa kamata ya yi shugaban ƙasa ya ci gaba da zama saboda shi kaɗai zai iya riƙe Najeriya. Ka kuma ra'ayinka dangane da wannan kira da mutane?
Wannan duk zantuntuka ne irin na mutane, mun san su, mun san masu yin abin. Zance ne suke yi. Da an ce ya wuce ɗin ko? Da an ce ya wuce ya ce ba zai ba da ba, to da za ka je ka ji raɗan mutane sai ka ji kamar za a yanka shi a cinye ɗanye. Haka dai ya yi dokokin shi, gwamnati ce dokokin wanda ya kaza ban da shi, wanda ya kaza ban da shi, wanda ya kaza kaza ban da shi. A lokaci ya yi in kun zo kuna yin abin nan gwamnati na gani, gwamnati tana gani gaba da baya, kuna to aikata wani abu sai kun gama sai a ce to an wuce, ai ba ita kuka taɓa ba. Ai kuɗin ku je kuka je kuka kashe ko eh to ba a so. Dan sai da aka musu wani kandako, ba a son kuɗi, ba a ba da kuɗi, gwamnati ta ɗauko kuɗin ta ta ba da dan a yi aikin. Suka ɗauko annan kuɗi suka dunkule suna ba mutum ɗaya ya aikin. Ya ji ko sai su dunkule kuɗi wanda gwamnati ta ce a yi da su, ita ko gwamnati tana gani. Saboda haka baban gidan ran da ya ɗauki alƙawarin nan baka da abin da zai hana shi ba da ranar nan, sai dai in mu za su amsa mu ji amsa, in amsa kuwa ne suke ta mishi dokoki. Sai ta sun tafi doka, in ta taka mu ta taka ya janye wannan ya rusa, gobe ma haka nan in ta taka mu ta taka ya rusa. Ina kallon su kowane ke kowane su dole wadan banki na gani su ɗan kinkini ne, su shagon ya kwaɓo, su Audu ɗan haki, su mai taɓarya, su bawa mai kunu. Kana yan dambe yan dambe madambata suna nan din na san
Shi Alhaji Mamman Shata, akwai abu biyu da muke so mu sani.
Wani nasiha za ka wa na baya da kai, ba ma mawaka ba, a wanda suke biyo ka a baya irin yamu yamu, me kake so mu koya? Sannan na biyu kuma, me kake so a tuna ka da shi bayan wato an koma ga Ubangiji?
To, na zan ce abin da zan ce dai, kamar an suke matasa ake cewa kenan ko yawwa, duk abin da ka ga yana tahowa cikin kuskure, ba abin da ke kawo shi illa zuciya. Zuciya ta riƙa baki da samun wani, ka riƙa yunƙurin kai sai ka yi kamar wani gaba ɗaya haka, to duk shi ke kawo kurakurai. Ko da farawa ka shi ne dai da farawa ka sai ya yi kamar wani, duk shi ke kawo kurakurai. Mutum sai ya tuna da bai san kanshi ba sai ya gan shi, ashe bai san da aka ishe shi ba, in bai san sanda zai koma ba ko ka gani wannan ya isi mutum. Ni yanzu ba abin da zai zo ya bani haushi sai sha'awa. Idan mutum ya yi gida kamar wannan nashi ne, ni sha'awa nake yi. Ga mutum ɗaya da wannan gida, to ina yake kwana kai in ji sha'awa. Ka ji irin wa'annan kamar gare mu ne masu kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, yawwa, roƙo martaba gare shi, mutanen masu yin shi ne suka yada martabar. Yanzu ga ni mawaƙi ne, mawaƙi ne, ba kuma ni kaɗai ba ne mawaƙi. Me ya sanya mutanen idan na zo su za su bani, su za su ban wurin kwana, su bani abinci, su bani wurin zama idan an zo wurin taro, kuma in tashi in musu sana'a kuma su bani. Kaga martaba abuna ne na tsare da girmama abuna. To ka zo da wurin mutum kamar taron nan da aka yi, wasu an kira su ne ai don su zo buɗe kamar tashar CTV ko yau, to shi kenan sun zo da kurin don su yi kallon su, an kira su su zo su cika wuri su yi komai da komai. Kai maroƙi ka zo kana kamo riga mutum, kana jawo shi, kana ce mishi kaza kaza, ya yarda din zai ba da, ya sa hannu ya ɗauko naira ce 100 ce zai cire biyu ko uku ya baka, kuma an kama sauran nan an fisge, an kama su da kokowa. Ina martaba ga roko? To wannan abu inda za su bashi, mutum ya san ka, kuma inda san ka baka nuna ni wane ne maka maroƙin wane daga gari kaza, kila ya san wane. In ya ɗauko wani kuma ka amsa ka ce na gode, ka tafiyar ka, bai baka ba, Allah ya bani sa'a sai a gama wani taron. To a'a, sai ka ga ana jayayya da mai abu, ana jan rigar shi, ana wannan wannan yaushe Allah zai kai wani matsayi, da Allah ya kai wani matsayi ga nan barkiɗa. Wato inda Allah zai sanya su haɗu da haka nan ɗin nan, kalma ta baki mutum yana jefa ta inda mai ne shi wanda kake ma ya sani ko mai rubukin taro. A ji abin da nake son yi da maruƙa za su gane da haka yayi kyau. Ana biye da mutum ya shiga mota, an riƙe marfin mota kada ya riƙe, ya ba da wani abu a da
Kake so a tunawa da
Da ni a Allah ya riga ya gama mini tunawa, ni ne Shata daga nan har a naɗe duniyar nan na san ba za a fasa tunawa da Shata ba. Shata ko ba wani Shata sai ni, sai dai su wazirin Shata, su wani Shata, a ce wani shatan abu kaza, wani shatan abu kaza, su ga sunan yara su shatan gwarzo, kasan mawaƙa ne da yaran su da kuma, amma ana idan masu wani wuri. To ni ku Shata ne kawai sun kiɗa ku duniya.
Amma ka ce Shata waƙa da kake Shata. ‘Ya'yanka kenan kana son su dinga amfani da Shata?
Wani Shata ba? Eh, ƙwarai kuwa.
Ba ka san Shata ne?
Duk ɗana wanda ma na ji ana kiran shi ne wani mamma, na san baya son zama Shata, na san baya son Shatan kenan. Raina baya so. Sai wani ya zo wanda yake ma ba ɗana ba ne bai riƙa amsa wani Shata ya fi su martaba. Saboda ga sunan da aka san ni suna na Mamman Shata, Mamman ɗin nan shi a Qur'ani ma a rubuce haka yake, wannan daban. Amma wannan Shata suna ne wanda yake Allah ya riga ya ɗiga ma mutane shi a zuciyarsu. Ga Shata tun kafin a ce min Mamman sau ɗaya, an ce Shata sau 100.
Wanda ta so tana halitta.